أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما جبت أنا الحمد لله. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 21 ga wannan wata mai albarka, watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 12 kenan ko ga wannan wata mai albarka, watan Disamba, watan 12 kenan, shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a kowace Juma'a muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma ne. A wannan Juma'a za mu tashi a farkon Suratul Haƙati. Mun ƙare Suratul Qalami ko? Ita wannan sura, Suratul Haƙa, tana daga cikin surorin da suke magana akan tashin alkiyama, ta kuma kawo tarihin wasu annabawa a taƙaice, ta kawo misalin yanda idan mutum yana da iko ko yana da ƙarfi ya yi amfani da ikon shi ko ƙarfin shi a inda bai kamata ba, Allah yake mishi. Wannan sura, Suratul Haƙa, ita ce sura ta 69 a jerin Alƙur'ani, kuma ita ce sura ta farko da ta zo a bayan surar ƙarshe mai hurufin tahajji. Ita ce Nun ko? Hurufin tahajji sun zo a surori guda 29. Ita kuma wannan gata ita ce sura ta 69 a jerin Alƙur'ani. To, akwai babban sirri a wannan, kuma insha Allahu zan faɗi shi kowa ya amfana, amma mutum ya taka tsantsan. Dan Allah kuma Baba Hamisu, in mun ƙara karatu kakka ce kaza, abinda na faɗa na san zaka ji. Haka ne kuma ko dan dama shine da yake tambaya akai. Idan mutum ya ɗauki hurufu ta haji ɗin duka tun daga Bakara, akwai wanda suka zo uku uku, a ɗai ɗai farko dai, kamar Nun, kamar Sad, kaga ɗai ɗai ne wannan, kamar Kaf. Akwai wanda suka zo bibbiyu, kaman Yasin, kaman Baha. Akwai wanda suka zo uku uku, kaman Alif Lamim da Alif Lamura. Akwai wanda suka zo huɗu, kaman Alif Lamim Ra, kaman Alif Lam Mim Sad. Akwai wanda suka zo biyar arabe, kaman He Mim Ain Sin Kaf. Akwai wanda kuma biyar a haɗe, kaman Kaf Ha Ya Ain Sad. Guda biyar kenan ko? To in ka haɗa dukansu sun zo a sura 29. Sura 29. Duka waɗannan surorin na hurufin tahajji, sai ka ɗauki kowace sura ka karanta ta. A misali, ka karanta Suratul Yasin. Misali na kawo, amma dai farko daga Bakara za ka fara tun da ita ce ta farko. In ka karanta Bakara kafa ɗaya, sai ka karanta Alhaƙa kafa ɗaya, sai ka zo Ali Imrana kafa ɗaya, sai ka zo Alhaƙa kafa ɗaya, sai ka ƙara komawa haka. Duk hurufin tahajji ɗin nan za ka bi kawai surorin hurufin tahajji ɗin su za ka ringa karantawa kafa ɗaya, kana karanta Alhaƙa kafa ɗaya, har ka zo ta ƙarshe, ita ce Nun. Kana yin Nun wal qalami ma yasturuna ka ƙare, sai ka ɗora akan Alhaƙa. An gane Hausa? To daga Alhaƙa sai ka ci gaba da karatunka har zuwa Minal Jannati wan Nasi. Duk abin da ake maka yawo da hankali a kai zai tabbata ko ba zai tabbata ba, in ka yi wallahi al'azim sai ya tabbata, sai dai wani ikon Allah. An gane Hausa? Yawwa, in dai kai sai ya tabbata, sai dai wani ikon Allah. Akwai wani da na sani, Mutumi na ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Sai na gaya mishi wannan. Muna magana akan hurufu tahji, sai na kawo wannan. Shikenan sai ya ce mun aikuwa akwai wanda yake so. Lokacin shi ganin da ya mata yana da santa, shikenan. Sai daga baya, bayan ya yi wannan sirrin, ya kuma ce ni ma in taimaka mishi a yi, na yi. Sai kawai kuma ya ji baya santa. Wallahi dai sai da aka yi auren nan dole. Ya ce ya haƙura da kaza, duk abin da ya ce ba zai yi ba sai a ce ba komai. Aka yanke sadaki, yana faɗa rufin asiri, amma saboda dai ya fasa auren ya ce a shi sadakin ma dai kawai gaskiya ya yi yawa. A waya aka kira aka ce mishi ba komai, duk abin da ya yanke ya yi. Aka ce maganar kaya, ya ce shi gaskiya ya ji wani magana akan maganar kaya ba wajibi ba ne shi wa, aka ce ba komai, kai ya yi. Aka zo maganar ɗaurin aure, akwai wanda ma aka ce je gaida wani cikin yan uwan babanta, ya ce ba za shi ba sai dai a fasa, aka ce kai ya je. Sai da dai aka yi auren. To zo da haka idan ka san ba daga sai kake neman abokan ma kai, amma in dai kai abu da ake maka yawo da hankali a kai, to insha Allahu da izinin Allah sai ya tabbata. Allah ya datar da mu. Kalmar alhaƙa kalma ce da take nufi akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, dama ai Alƙur'ani gaskiya ne. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Shi Alƙur'ani da gaskiya aka sauko da shi, kuma dan gaskiya aka saukar da shi. An gane Hausa? Da gaskiya aka sauko da shi, kuma dan gaskiya aka saukar da shi. Wabil haqqi anzalnahu, mun saukar da shi tare da gaskiya. Wabil haqqi nazal, kuma dan gaskiya aka saukar da Alƙur'ani. Ko yan makaranta ka ji wannan da kyau. Idan kuna karanta wannan wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal kafa 16 kamun mutum ya kwanta bacci, kullum mutum ya karanta, to in Allah yadda duk abin da Allah ya sa ya ji zai fahimta, kuma in Allah ya sa ya fahimta zai zauna mashi a zuciya. Wannan babban sirri ne. Ko ka manta ma baka yi kana masallaci ko bayan sallah ba, ko a kwance ka tuna, to ka yi wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Insha Allah Allah zai zaunar da ilimin a cikin zuciyarka, kuma za ka zamanto mai fahimta gwargwadon iko insha Allah. Yara waɗanda ba za su iya ba, ana iya karanta musu a tofa musu, ko da wasa ka karanta ka tofa a kunnen yaro ko a bakinsa, to in Allah ya so ya yarda sai a ringa tambaye kawai me ake ba yaran nan ne ya iya magana da yawa, ko ya iya hikima, ko ya iya kaza. In Allah ya so ya yarda. Allah ya datar da mu. Kalmar alhaƙu ita ce aka Allah maɗaukakin sarki ya mai da ita alhaƙa, ma'ana gaskiya ce. A kan tashin alkiyama ne akwai surori da Allah subhanahu wata'ala ya kawo su Alƙur'ani, ya ɗauko farkon sunayensu sai aka kawo maganar tashin alkiyama. Saboda yawanci su kafiran Maka suna ganin in an mutu ba za a tashi ba. A iza mitina wa kunna turaban wa izaman ko a inna, ya za a yi a ce in mun mutu mun zama ƙasa ko mun zama ƙashi kuma Allah ya tada mu? A'a, ba zai yiwu ba. In an mutu an tafi kenan su ana su. Shi ya sanya kullum nake cewa mutane ya kamata in ana magana akan kafiri da Kirista a bambanci. Akwai sura, akwai chapter chapter a cikin Bible wanda ni na gani sun kai fiye da 100 wanda suke maganan tashin alkiyama. Ba Kiristan da bai yarda da tashin alkiyama ba, babu shi. To idan kafiri bai yarda tashin alkiyama ba, an ce mishi kafiri. Kirista an ce mai kafiri, an mai adalci? Saboda shi Kirista ya yarda da tashin alkiyama, ya yadda akwai wahayi, ya yadda akwai annabawa. Inda aka samu saɓani tsakanin mu da shi akan Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallama. To shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya kira su da umarnin Allah da Ahlul kitabi. Mu muna da sunan da za mu kira su fiye da wannan? Qul ya ayyuhal kafiruna a Makka aka saukar da ita, ba Kirista ko ɗaya Maka lokacin. Saboda haka Annabi ana mishi magana akan kafirai ne.
Shi ya sanya ma Allah Maɗaukakin Sarki da aka koma Madina sai aka jaddada mana cewa la ikraha fiddini cikin Bakara kenan. Ita kuwa madaniya ce. Su kafiran Maka ba su yarda tashi alƙiyama ba. In an mutu za a tashi? A'a, su ba su yarda ba. Su kuma Kiristoci sun yarda da tashi alƙiyama. To kafiran Maka sai Allah Maɗaukakin Sarki yake magana da su. Shine a nan Allah Maɗaukakin Sarki, kaman wannan sura Alhaqa, ai ta ma makiya ce ko? Ko ba makiya ba ce? Makiya ce ko? Alhaqatu, madalla. Saboda haka yawancin surorin da suke magana akan tashin alkiyama, to yawanci na Maka ne. Dalili kuwa saboda ana so kafiran Maka da mutanen Makka su yadda akwai tashin alkiyama. Wani guri Allah yana cewa at-tammatul kubra, wani guri ya ce alƙari'atu malƙari'a, ko anan ma a gaba za mu tadda alƙari'a ɗin ko? Sannan kuma wani wuri Allah yakan ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku. A nan duniya kuna cewa ba tashin alkiyama, ba za in an mutu ba za a tashi ba. To sai Allah ya ce iza waqa'atil waqi'a, in mai auku wannan ta auku, to a wannan lokacin laysa liwaqa'atiha, ba wanda kuma ya sai ya ƙaryata, ta riga ta faru. In ji Bahaushe ya ce ta faru ta ƙare, an wa mai rami ɗaya sata. Mutum ne malama da manomi ya noma gonan shi dami ɗaya ne tak, ya zo ya aje a rumbu, sai aka sace. Da ya buɗe rumbu ya ɗaga botan ya leƙa ya ga babu, ya leƙa ya ga alamun sawun an sata ne, sai ya sauko yana hawaye. Sai matar shi ta ce me ya faru? Sai ya ce ta faru ta ƙare. Mana dami ɗaya samu kuma an sace dami ɗaya, magana ta ƙare, ba ma wani magana, ta faru ta ƙare kawai. To so da haka tashin alkiyama lalle gaskiya ne. Allah yana amfani da alhaƙu saboda wani babban sirri da ke cikin alhaƙu ɗin nan. Allah ya magana alƙur'ani alhaƙu, Allah ya magana akan kanshi da suna haƙu, Allah ya magana akan manzan Allah da suna haƙu, Allah ya magana akan tashin alƙiyama da suna haƙu. Menene dalili? Saboda wannan haƙu ɗin, akwai hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tambaye shi, aka ce mai ismullahil azim yana wace sura ne, ko kuma wanne ne ismullahil azim a alƙur'ani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Salman al-Farisi, ismullahil azim yana surori uku ne. Akwai shi a Bakara, akwai shi a Ali Imrana, akwai shi a cikin suratul Taha. Haka ya faɗa. Saboda haka malamai sun ta bincike gwargwadon iko akan su gano wane suna ne ismullahil azimul a'azam allazi iza du'iya bihi ajaba, wadan aka roki Allah da shi Allah na ansawa. A kisar Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, Allah ya ba mu kissar wani daga cikin aljanu. Annabi Sulaimanu annabin Allah ne, kuma Allah ya mai kyauta da babu iyaka. Allah ya bashi wa mina shayaɗi na kulla banna'in wa gawwasin. Allah ya bashi aljanu ko banna'in wa gawwas wa aharina muqarranina bil asfar, suna nan aljanu yana kama su ya daure su. Kuma Allah ya ce haza a da'una, wannan kyautar mu ce, famnun aw musuk bi gairi hisabin, ka ba wanda kaga dama, ka hana wanda kaga dama, wannan kyautan mu ce in ji Allah muka baka. Duk da wannan da Allah ya ba Annabi Sulaimanu, shi annabi dan annabi, sannan kuma Allah ya ba shi iko kamar yadda ya faɗa ce ullimna mantiqa tsayir, yana jin magana tsuntsaye, dabbobi duka, ba wai tsuntsaye ba, domin hatta idza ta wadin namli, ai kaga namlata ai ba tsuntsu bace ko, amma anan an ce tsuntsu ne kinaya akan duka dabbobi. Duk abin da yayi magana Annabi Sulaimanu na ji. Ka dai san misali ko mutane a ce kowa yayi magana kana jin kowane yare, iya baiwa ta ƙare. Baiwa dai a ce kowane yare kana ji, iya baiwa ta ƙare. To balle a ce maganganun duka halittun Allah in sun yi kana jin yaren kana fahimta. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya rage mishi wani abu, domin shi Allah kullum yana so ya nuna wa mutum gazawa shi. Kai ƙasashe ne, babu wanda yake cikakke mai yin abin da ya so sai Allah. Shi kaɗai ne fa'alun lima yuridu, abin da ya so yake aikatawa.
Kuma in ya aikata, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Baka isa ka tambayi Allah, "Allah, dan me kai kaza?" ba? Baka isa ba, sai dai shi ya tambaye ka, "Dan me kai kaza?" Allah ya ce, wala nas'al ladina ursila ilayhim wala nas'alannal mursalina. Za mu aiki waɗanda muka aika ɗin annabawa mu tambaye su, waɗanda muka aika annabawan ma za mu tambaye su. To shine cikakke kawai, banda Allah ba cikakke. Annabi Suleimanu ya ji labarin Bilkisu, ya aika ta zo. Allah ta'alu alaihi wa tuni, shikenan ta taso ta zo. Tana kan hanyar zuwa, sai tuna Alhuda-huda ya bashi labari, ya ce wala ha arshun, tana da babban karaga. Sai ya tambayi Alhuda-huda, karagar wace iri ce? A karagar za ta yi 40 ɗin na Annabi Suleimanu. Ya ce, wai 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 wai, a wannan duniya yanzu akwai mace mai mulki da karagar ta yafi nawa? Shi kuma duk karagar nata ado ne da zinare da duwatsun zubar daji da diamond da kaza kaza. To sai Annabi Suleiman ya ga to an yi baya ba zani, ya ce ta zo. Bal antum bi hadiyatikum. Kaga ai da ya ce su zo, sai ta aika da hadiya. Ya ce, auto kuna iko da kuna ganin wannan kyautar da kuka bani wani abu ne? Kaga ya nuna shi ya fi ƙarfin wannan kyauta ko kaɗan ce a gurin shi. Kawai ta zo a musulma. Ta kuma taso ta zo. To kuma sai ta zo, sai ta ga ashe kujerar shi kuciya ce. Kaga ai za ta ga cewa akwai, za ta ga darajar da da ta ɗauke shi, ashe ba haka yake ba. Saboda haka sai ya ce yanzu akwai fa matsala. Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yatuni. Yanzu cikin ku wane ne yake da ikon da zai zo min da gadanta kamin ita Bilkisu ta zo min tana musulma? Kaga dai annabin Allah, dan annabin Allah, duk wannan baiwar da na faɗa, kuma har Allah ma wani guri ya ce Allah ya bashi iska, wal Sulaimanu rihu guduwuha shahrun wa rawahuha shahrun. Annabi Suleiman Allah ya hore mai iska tana tafiyar wata 2 a cikin safiya kawai, tana tafiyar wata 2 a cikin yammaci. Amma yau gashi Allah ya kawo mai wata matsala wadda yanzu yanzu yake so a magance ta. To yanzu yanzu ko sai Allah. A ciki sai sa akwai wasu guda biyu waɗanda dukkansu kowa da irin baiwar shi. Qala ifritun min aljinni ana atika bi qabla an yartadda ilayka, qabla an taquma min maqamika, afwan. Qala ifritun min aljinni, sai ifritu daga cikin aljanu ya ce, ana atika bihi, zan zo maka da shi, qabla an taquma min maqamika, kamun ka tashi daga inda kake zan zo ma da shi. Annabi Suleiman ya shiru, ya ce to in ta zo kamun na tashin fa? Misali, kaga ai tunani kenan. Ai ba mamaki tana iya ƙarasowa kamun ya zo, domin duk mai baiwa yana girmama mai baiwa. Duk wanda kaga baya girmama mai baiwa, to wallahi dama shi ma bai da baiwa. Duk wanda kaga yana girmama sarauta, ko yana girmama ilimi, ko yana girmama shugabanci, ko yana girmama kaza, to yana da wannan abin. In bai da shi dama to ba Ahmad Liman ba, bai da komai ai. So da haka shi ya san tunda yana da baiwa, bai san irin tata baiwa ba. Idan yau ta zo bai tashi ba, ta zo ta ga ya karaga shi ya karama, za ta raina mulkin shi. To ana nan ya damu, yana tunanin ya zai yi. To qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wani wanda yake da wani ilimi daga cikin littafi ya ce, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, kamun ka kyafta idan ka makyaftanka su kyafta, ni ina da sunan Allah da in na roƙa zan iya zo maka da shi. An ce Annabi Suleimani ya ji da kunnen shi, zuciyar shi tana lissafin abin da kwakwalwar shi, kawai sai gashi falan mara awu mustaqarran, kawai sai gan shi gashi a gaban shi, gadan ya zo. To shi wannan indahu ilmun minal kitabi din, ismullahi azim ya amfani da shi. Kuma shi ne dai ismullahi azim ɗin da Allah yake yawan faɗa da sunan haƙƙo haƙƙo ɗin nan. Sannan kuma shi ne dai inda Allah ya ce, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanunin. Alƙur'ani mai girma ne yana cikin wani littafi ɓoyayye, littafi a cikin littafi. An gane Hausa? Kaga wani abu ne daban kenan ko? Sannan kuma Allah ya ce bal huwa qur'anun Majidun fi lauhin mahfuz. Alqur'ani mai alfarma ne, yana cikin Lawhul Mahfuz. To wannan sirrin yana cikin Lawhul Mahfuz. In ka ɗauki haƙƙu ɗin nan, zaka samu sunayen Allah guda biyu. Zaka tadda Hayyu, zaka tadda Qayyumu. Hayyun, Qayyumu, sunayen Allah ne guda biyu a Alƙur'ani inda Allah ya magana su a cikin Baƙara, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ali Imrana, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba bil haqqi, zuwa ƙarshe. A cikin kuma surata ɗaya ita ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To waɗannan sunaye ismullahi al'azam ne, suna da sirrika da yawa. Mun faɗi sirrika da yawa, ba sai mun faɗi wani kuma ƙari ba, ko Malam Wadu? To saboda haka Allah ya kira alhaƙa da suna gaskiya, watan tashin alkiyama gaskiya ne. Kuma wannan alhaƙu ɗin shine mutane da yawa, Malam Wadu, ba su fahimta ba. Da Annabi yake magana Sayyidina Ali, ya ce Aliyun ma'al haqqu wal haqqu ma Ali. Sai yawanci ana fasara cewa Sayyidina Ali yana tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Ba shi ba ne. Ai ba gaskiya ake nufi ba. Yanzu kai sai an gaya maka sai na Ali na tare da gaskiya? Ko kuma sai an gaya maka gaskiya na tare da shi? Ai ba sai an gaya maka ba, ko? Sauran muminai ma gaba ɗaya jumlatan, laqad radiyallahu anil muminina, ko bai cikin su? Alhaƙun da ake nufi sai na Ali na da ita wani sirri ne na haƙuɗin daban. Yawa, sai wani lokaci insha Allah, Allah ya datar da mu. To malai ce Allah madaukakin sarki ce alhaƙa, wannan magana ta gaskiya ce. Ita tashin alkiyama gaskiya ce, tabbas ce, babu wani saɓani a kai, sai in an mutu za a tashi. In kana da shakka, ka shuka hatsi ka gani zai tsiro ko ba zai tsiro ba. To yanda in ka shuka hatsi yake tsirowa, to haka kai ma in mutum ya mutu zai tsiro da ikon Allah. Lokacin da Allah ya so, lokacin zai tsiro. Malhaƙa, ya Rasulullahi, ka ƙara sanar da su, wai ko sun san menene ma alhaƙa ɗin nan? Ya Rasulullahi, kai ma da muke magana da kai, ka san menene alhaƙatu ɗin nan? Kira na gaskiya wanda in an kira kowa zai zo. Wa ma adraka, ya Rasulullahi, me Allah ya sanar da kai kamun saukar wannan sura malhaƙa? Menene wannan tashin alkiyaman na gaskiya? Mecece ita wannan haƙuɗin? Me Allah ya sanar da kai? Wannan Allah ya magana tashin alkiyama. To saboda ya nuna maka, idan kai kana ganin kana da ƙarfin iko, tashin alkiyama ba zai yiwu ba, ko kuma kana ganin ba za ka mutu ba, dan akwai waɗanda abubuwan da suke wallahi yana nuna alamun kaman ba su yarda tashin alkiyama ba. Akwai musulmi da yawa da abubuwan da suke yi suna yi ne, amma kai mai hankali ka san ba su yarda tashin alkiyama ba. Mutum ya faɗi magana yau yana kan iko, gobe ya sauka ya canza. Satin da ya wuce an yi hira da tsohon gwamnan ku na jihar Kaduna, Nasiru El-Rufai. Yana magana akan gwamnan Kaduna, sai ya ce wai gwamnan Kaduna yana biyan bandit kuɗi naira biliyan 1 ɗaya duk wata. Shi ya sanya 'yan ta'adda yanzu ba sa addabar jihar Kaduna. Shi abin da ba zai taɓa yi ba shine ba zai taɓa biyan wani ɗan ta'adda kuɗi ba. "What I will not do, I will never pay bandit," haka ya faɗa. Abin da ba zan yi ba ni ba zan taɓa biyan ɗan ta'adda ba. Ya manta kuma yana gwamna. Mutum ɗaya ne fa hira da shi, wani shehun ɗan jaridar Channels Television. Ya ce mushi, "There is a new circulation that you have paid bandit." Shi mai akwai labari da yake ta zagayawa cewa ka biya bandit kuɗi. Sai ce, "Yes, na biya. If I have to pay bandit, in ya kamata na biya 'yan ta'adda kuɗi not to kill my people, kada su kashe mutane na, I will pay them, zan biya su." Mutum da ya fai magana biyu. Wancan yana gwamnati, ya yadda za a iya ba bandit kuɗi kasa kashe mutane. Yanzu kuma baya gwamnati, in an ba bandit kuɗi kasa kashe mutane laifi ne. Shi yasa ina mamakin yadda mutane suke ɗaukan maganganun shi da muhimmanci. Shugaba ya kamata ya zama yana da abin da ake kira consistency. Kana da tsayayyen ra'ayi ko tsayayyen fahimta.
A san ka akan abu, in ji Bahaushe ce a san mutum a san cinikinsa. To amma sai ka ga yanzu da mutum ya rasa iko, wai sai koma ɗan adawa. Waɗanda da yawa yanzu aka kama a laifukan da ake tuhuma na sata kuɗi ne, na batun banditiri ɗin ne, batun kaza, sai kaga suna da alaƙa da waɗanda da suna gwamnati ko waɗanda suna cikin ma gwamnati a yanzu. Lokacin da Jonathan ya wata magana, in ba a manta ba, ya ce a cikin Villa akwai waɗanda suke da alaƙa da 'yan Boko Haram, a gwamnatin shi akwai masu alaƙa da 'yan Boko Haram. Ya ce ba mamaki ma in yana cin abinci, yana shan abinci da 'yan Boko Haram. Mu 'yan Arewa ba irin sukar da ba mu yi ma Jonathan ba. Ka ji ma da bakin shi ya faɗa ko? Ya ce su 'yan Boko Haram akwai su a Villa, ya ce yana cin abinci tare da su, ya ce akwai su a gwamnatinsu, ya kore su. Mu fa 'yan Arewa muka faɗi wannan. Yau an zo an samu mutane waɗanda in an fahimci suna da alaƙa da Boko Haram ɗin a wancan lokacin an hukunta su, yanzu kuma an janyo su. Ko kuma waɗanda a yanzu an fahimci suna da alaƙa da Boko Haram. Akwai abin da ake kira allegation ko shine tuhuma. To ya kamata in ana tuhumar mutum da babban laifi, bai kamata gwamnati ta kawar da kai ba, kowaye kuwa. A wasu ƙasashe manya waɗanda suka kai ga wurtattu kamar shugaban ƙasa yakan aje muƙamin shi idan ana tuhumar shi da wani laifi don a bincike shi. In an yi bincike ba laifi, shi kenan. Yakan ajiye mukami don sakacin shi. Amma mu yanzu fa, akwai wannan Sheikh Muhammad Bello Asada na Sokoto, ya yi maganganu da yawa akan cewa akwai waɗanda suna da alaƙa da 'yan ta'adda kuma suna cikin gwamnati. Ya kawo dalilai, ya kawo maganganu, ya kawo abubuwa. Yanzu sai aka juya kan shi. Ba wanda ake so yanzu. Abu na farko, akwai mutane kamar 16 a tsarinsu. In an gama da wannan za a je wannan, in an gama da wannan za a je wannan. Mutum kamar 16 wanda suke so, kuma yawancinsu malamai ne, sai wasu 'yan siyasa tsiraru. Me yasa? Saboda shi Malam Muhammadu Bello Asada ya yi magana akan abin da ya taɓa wanda suke cikin gwamnati. Yana Sakwata ne fa, amma sai aka kai shi ƙara a kotu a Kano. Yanzu Sakwata ba kotu saboda Allah. Kotun da aka kai High Court, akwai ta federal, akwai ta state a Sokoto, amma sai aka kai shi wani guri saboda akwai nufin da ake da shi akan shi. To mun zo lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa za a zo wani zamani da in ka faɗi gaskiya to kaman ka riƙe garwashin wuta ne. Wai yanzu a wannan lokacin wanda ke kare bandit ya ce a daidaita da su, ba dukansu ba ne masu laifi, akwai waɗanda ba su da laifi, wai shi ne yake da mutunci a gurin hukuma. Amma wanda yake cewa a yi maganin 'yan ta'adda shi ne bai da mutunci a wurin hukuma. Wani irin rayuwa ce wannan? Ko ɗazu muna masallacin Juma'a, ana yadda da sallar Juma'a, aka yi maganin cewa akwai 'ya'yan wani bawan Allah guda biyu an sace su, ana neman a yi addu'a. Bayan mun fito, baba misu sai mala sai ke ce mu ai 'ya'yan wani abokin shi ne a Tudun Wada. To yanzu irin wannan an sace su ne fa a wata gona nan kewayen Zaria, ba nesa ba. A sace mutane, a ƙona garuruwa, a yi duk abin da za a yi, wannan ba laifi ba ne. Laifi shine abin da Jonathan ya yi a baya, amma abin da ake yi a yanzu ba laifi ba ne. An ƙirƙiri ƙarya, an ce ana tuhumar Sambo Dasuki da dala biliyan 2. Yanzu a wannan satin, ranar ko Talata ne ko Litinin, a majalisar Reps aka bankaɗo badakala NNPC ba ta shigar da kuɗi lalitar gwamnati ba, naira tiriliyan 16 da wani abu. Tiriliyan 16 fa da wani abu. Amma ƙarshe da gangan aka tada hayaniya, aka tashi a haka don abin na maganar. Amma an zo an musamman da su ƙarya, an ce ana bin shi da ya salwantar da dala biliyan 2. Kuma su da suka faɗa ɗin sun san ƙarya ne. Ana ba da kuɗin kamfen. Kana ma'aikaci na, akwai kuɗi a hannunka, sai na ce bawa na kaza, bawa na kaza, bawa na kaza. Duk wanda na ce ka ba, ya ce ka bashi.
Ya kamata na zarge ka ko na yabe ka? Ya kamata a yabi Sambo ne ma. Amma aka zo aka ɗauko Sambo, aka ɗauko su Alhaji Attahiru Bafarawa, aka zo aka yi cin mutuncin da za a yi, kotu ta sake shi, in an fito a ƙara kama shi, in ta haka aka dinga yi. Amma wanda Samban ya dinga ba umarni bawa na kuɗi, gwamnan babban banki, sai da gwamnatin ta shekara 8 da shi ana zaluntar mutane, shi ba mai laifi ba ne. Wadda take ministar mai take tatso kuɗin tana ba gwamnatin ana kashewa, ita ba mai laifi ba ce, ba a kamo ta ba. Ko ba misa an kamo ta? Tana yawon ta Ingila lafiyar talau. Amma an iya a ci Sambo Dasuki mutunci saboda me? Ana ƙin shi, ana ƙiyayya shi. Ta yana Allah zai taimaki irin waɗannan mutane wanda ba abin da suka kimsa a zuciyarsu sai ƙyashin wasu mutane? Ga gaskiya an sani. Akwai daga cikin waɗanda aka kama kwanan nan, tsohon minista ne, yake cewa a lokacin shi, yanzu an kama shi, amma a lokacin shi yana minista, akwai jihar Imo aka yi zaɓe, Ihedioha ya ci, aka rantsar da shi, aka kai kotu, ya yi amfani da ikon shi, wanda ya cin aka rantsar da shi na ɗaya, aka ce ba shi ya ci ba, na biyu ba shi ya ci ba, aka ɗauko na uku Uzodinma aka bayar, aka ce shi ya ci. Saboda Allah, ina ka taɓa jin wannan? Ku yi jarabawa kaman ku biyar, a ce na ɗaya ba shi ya ci ba, na biyu ba shi ya ci ba, na uku ne na ɗaya. Ina adalci a wannan? To kaga yanzu abin ya juyo kansu. To haka su wanda suke gwamnatin, wallahi su sani wannan abu da suke ta ƙoƙarin matsawa mutane, dan ni dai ban ga dalilin da zai sa in yabi gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci da muke ciki ba. Shugaban ƙasan kanshi tagumi yake yi, balle kuma mamu waɗanda ake ja. Ba yanda za a yi a ga abu ba daidai ba, an san ba daidai ba ne. Da aka janye tallafin mai, an ce za a amfani mutane, me aka yi da shi? To haka wannan harajin, ni dai har yanzu ban gama karanta ba, amma har yanzu ban fahimci ƙarin harajin me ake so a yi wa mutane da shi ba. Gwamnatin Buhari ma haka aka yaudari mutane, aka ƙara VAT daga 5% ya kai 7.5, aka ce za a yi ma mutane amfani da shi. Me aka amfani mutane? Ba mu da asibitoci, ba mu da hanyoyi masu kyau, ba mu da makarantu standard. ASUU sai da suka shekara nawa suna yajin aiki. To ya kamata gaskiya mutane, wanda ya faɗi gaskiya ka yadda gaskiya ce kawai faɗa. Na ji ana hira da Archbishop na Jos Diocese Catholic, wani Bishop Ignatius Kaigama, yake cewa shi Kaigaman yake faɗa, yake cewa Nigeria won't progress until corrupt leaders are punished. Ce Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba sai shugabanni marasa gaskiya masu cinye kuɗin mutane an musu hukunci. Amma wallahi in a haka za a tafi, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma mun san Allah zai kawo ɗauki. An fara shirin juyin mulki a Kwatano, ana juyin mulki a Kwatano, Najeriya ta ji labari, ta tura jiragen yaƙi don a hana juyin mulkin Kwatano. Amma a Najeriya ne za a saci mutum 100, a yi tafiyar kilomita 200 da su, ba iya zuwa an kwato su ba, amma an iya zuwa Kwatano a hana juyin mulki. Saboda Allah, an iya zuwa Kwatano, an iya kwakulo wannan Kanal Sa'idu ɗin, a ce ga inda yake, a kai ma gurin hari. Amma ba iya kwakulo inda Bello Turji yake ba, ba iya kwakulo inda Kallami yake ba, ba iya kwakulo inda Kacalla, inda wane ne, duk inda suke ba a iya kwakulowa ba. Ko jiya a jaridar Daily Trust na gani akwai ƙauyuka a jihar Sokoto da yawa da 'yan ta'adda suka ce sai sun biya naira miliyan 20, 30, 40, 50, har 100 kamun su cire amfanin gonansu. Duk gwamnati bata iya amfanin wannan ba. Abinda ta iya, bari ta je Kwatano ana juyin mulki. To Allah zai maganin su. Kuma wallahi wannan police da mutane ke cewa wai state police za a kirkiro, wallahi an kirkiro musiba ce babba. A yanzu gwamnonin jihohi da sauran masu iko a gwamnati ba a ƙarƙashin su hukumar 'yan sanda take ba, tana ƙarƙashin shugaban ƙasa. Suna sa a kama mutum ba bisa haƙƙi ba, a ɗaura mutum ba bisa haƙƙi ba, ina ga a ce kuma su ke da 'yan sandan kansu.
Wallahi yakin basasa za a haddasa mana wallahi. Kuma ana haɗa baki da 'yan arewan a yi, domin abin da Ganduje a Kano haɗa baki ne. Ka zo za a ce za a ƙirƙiro wai independent Hisba. Ta ina ake haka? Ai gwamnan jiha shine chief security. Hisba ɗin nan, kai da kai gwamna akwai Hisba, ka tafi ka bar Hisbar da ka tafi, gwamna ya restructuring yanda yake so, sai dai a mishi ba a ba shawara ya adalci. Amma a ce an kirkiro wasu jami'an tsaro a tare da wasu jami'an tsaro, wallahi ana so a rikita mana yanki ne. Idan kuma mun ƙi yadda, to Bahaushe ya ce wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Mun ga abin da aka yi da OPC, sun kashe mutane, sun yi abubuwa daban-daban, ba fa a hukumance ba, yankin su ne kawai suka goyi bayan su suka yarda da su. To na ga a hukumance kuma a ce za a kirkiro state police. Yan waɗannan 'yan sanda securities company ana iya ba su training, a ba su bindiga, a ba su ƙa'idoji kamar yadda yake a wasu ƙasashe. Mutum ya je South Africa ya gani, za ga mutum da bindigogi da komai, kai ka ɗauka jami'in tsaro ne. E, jami'in tsaro ne, amma ba na gwamnati ba, na kamfani ne. Amma akwai license, akwai ƙa'ida, akwai technology da suke amfani da shi. A Najeriya an ce in aka ƙirƙiro irin wannan jami'an tsaron, machineries kenan, a musu training, a musu kaza, a musu abin da ya kamata, za a samar wa fiye da mutum miliyan 5 aiki. Haka na ji Sanata Babba Kaita rubuta a shafin shi. To kuma za a iya samun miliyan 10 ma aiki. Yanzu a Najeriya aka samo wa samari miliyan 5 aiki, saboda Allah ba a rage wannan hali da ake ciki na kunci ba? To ba shi ya dame su ba, abin da ya dame su sata kuɗi. To mu mun sani, insha Allahu lokaci zai zo, Allah zai maganin su. Allah ce kazzaba Samudu, Samudawa sun ƙaryata tashin alkiyama. Wa Adun, Adawa ma dukkansu sun ƙaryata tashin alkiyama. Amma sai a ƙarshe sai Allah ya ce bil qari'a, bai ce bil haqa ba. Ma'ana da Samudawa mutanen Annabi Salihu da Adawa mutanen Annabi Hudu, dukkansu sun ƙaryata alƙari'a. Alhaƙa gaskiya, alƙari'a mai ƙwanƙwasa. Kaman ka ɗauki dafaffen ƙwai ka ɗan buge shi da abin nan, kaga ai zai fashe ko? In ko mai ƙarfi ne sai dai ka ɗan ƙwanƙwasa ka ji ba zai abin nan ba. Yanzu ka ɗauki ƙwan zabo, ai kaga ba za ka ƙwanƙwashe shi haka ba. In kama na kaza haka, na zabo ba za ka mai haka ba. To alƙari'a abin da aka ƙwanƙwasa, ma'ana ita tashin alƙiyama rana ce ta ƙwanƙwasar mutane. Kowa a wannan lokacin sai hankalin shi ya tashi, domin Allah ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ran tashi alƙiyama kowa murya shi sai ta disashe wallahi, saboda ana gaban Allah. So da aka kada mai mulki ya ga cewa wai yana da ƙarfin mulki, wallahi mulkin nashi a wurin Allah ka baitul ankabutu ne. Yanzu nan ana cewa ba shi, wani ina mamaki ba ma kamar Najeriya. Yanzu Malam Muhammad, a Najeriya wani misali na Allah bai nuna mana ba? Shugabannin ƙasa nawa suna kan iko Allah ya tuge su ya kawo su? Misali ba Allah ke kawo mana, wasu ta arziki, wasu ta tsiya, wasu su rasa rayukansu ma, kamar Janar Murtala, kamar Sir Abubakar Tafawa Balewa. To ya kamata shugabanni su sani, Samudawa sun yi haka, Allah ya karya su. Adawa sun yi haka, Allah ya karya su. To haka nan duk wani wanda ke zalunci Allah zai karya shi. Fa amma Samudu, Allah ya ce to bari mu ba ku labari, su Samudawa fa uhuliku, mun halakar da su ne da me? Bitsagiya, da tsawa. Ka san ko shine abin da Allah zai nuna maka iko. Tsagiya a nan, wa yusabbihu ra'adu bihamdihi. Yusabbihu ra'ad, ra'ad ita ce tsawa da aka sani wadda ta sama, amma tsagiya abu mai ƙara sosai ma ana iya kiran shi da suna haka. Shi yasa ai ake ce ma ɗagutu ɗagutu, saboda yana danna mutane da ƙarfin ikon shi. An gana wasan? To anan sai Allah maɗaukakin sarki ce fa amma Samudu, su Samudawa, fa uhuliku, Allah ya halakar da su bi tsagiya, da tsawa. Kawai suna zaune. Samudawa mutane ne masu tsawon gaske, masu ƙarfi, masu hikima. In mutum ya je Mada'inu Saleh a Saudiya, wasu garuruwa ne suna nan har yanzu. Akwai tukunyar da ta kai falon nan, ta kai labirarin nan gaba ɗaya, tukunya ɗaya. Kuma kila bata wuce inda ya haya ke ɗumame da safe ba. Za ka je ka tadda bulo, ko in ce dakali, ya kai tsawo na sau uku. Dakali kawai.
Su ba suna kwaba ƙasa su gini ba ne, a'a, dutse suke samu su kwakula su design ɗin da suke so, da al'amudai masu abin nan, da filoli masu da gada, komai da dutsen za su kwakula su yanda suke so. To yau ina suke? Babu su. To Allah ya ce fa uhliku, sai Allah ya halakar da su duk ƙarfin ikon nan nasu bi tsagiya da ƙara kawai. An ce mala'ika ɗaya aka sa ya musu ƙara daga sama ta shida, ba sama ta biyar ba, ba ta huɗu ba, ba ta uku ba, ba ta biyu ba, ba ta ɗaya ba, balle a ce ya zo duniya, balle a ce ya zo kusa da su. Daga sama ta shida ya yi musu ƙara. Wasu malamai ma suna cewa tasbihin shi Allah ya ji yadda su yanda yake tasbihi, domin Allah ce wa yusabbihu ra'du bihamdihi ko mala'iku, wannan ƙarar da kake ji na tsawa, to tasbihi ne na ita tsawar da take yi ga Allah. To wannan kawai suka ji, duka suka mutu gabaki ɗaya. To ina ga da ya zo kusa da su? Allah ya ce wa amma adun, amma adawa, fa uhliku, sai Allah ya halakar da su birihin, da iska, sarsarin, iska wadda take sandarar da abu, kuma atiya, kuma in ta sandarar da abu ta ci gaba da zuwa. Misali, yanzu ba misali ana kunna AC a ɗaki yayi sanyi ba? In yayi sanyi, in aka kashe za a ci gaba da jin sanyin, amma zuwa lokaci zafi zai dawo. Amma idan aka kunna shi, ɗakin yayi sanyi, aka bar shi, sanyin zai ci gaba da yi ko? To haka iskar take, sarsarin tana sandarar da abubuwa, sannan kuma atiya tana zuwa, tana ci gaba da zuwa. Ga ta nan ta taho, an ji ta buge na Kano, ta wuce na kaza, ta wuce na kaza, ana jin tahowarta. Haka Allah ya hore wannan iska ta halakar da su. Sarsarin ana nufin abu wanda yake mai kauri, wanda yake iska amma wanda take mai kauri, kaman kasan ko guguwa ce. Ai yanzu AC da fanka ai duk iska suke bayarwa ko? Amma da iskar fanka da iskar guguwa ɗaya ne? Yawa, to ita waccan sarsarin tana da kauri, sannan kuma tana da sandarar da abubuwa. Allah ya ce sakharaha alaihim, wannan iskar da su adawan duka guda biyun Allah ya kawo misali a haɗe. Shine tafsirin da Imam Ja'far Sadiq yayi, cewa tunda Allah ce fa amma samudu, can kuma ya ce kazzabat samudu wa adun, kaga ai ya hada samudu wa adun, kaga duka guda biyu. To nan ma azaban nasu iri ɗaya ne, tsawon azaban lokaci ɗaya ne, sai dai ba iri ɗaya ma'ana a neco ba, wannan tsawa, wannan iska, amma tsawon azaban lokaci ɗaya ne. Sakharaha alaihim, wannan iskan da wannan tsawar da mala'ika ya yi, Allah ya hore ta alaihim a kansu saba layalin, darare guda bakwai, wasa maniyata ayyamin, da yini guda takwas, husuman, tana barna, tana kashe su, tana kakkarya su. To a nan ko da yake bari mu karasa ayan ko fataral qauma, Allah ya ce sai ka ga mutane fiha, a cikin wannan iskar, sar'a, sun sandare kawai, ka annahum, kai ka ce su mutanen nan a ajazu, itatuwan bishiyar dabino ne na nahalin. Ajaz shine itacen da aka cira daga wani itace. Ai kowa ya san dai daga cikin irin dabino ake yin azara. To kaman haka shine sai Allah ya kawo misali a ajazu na halin, itace wanda aka cira daga cikin bishiyar dabino, hawiyatun, wanda kuma ya ƙone. Ga ta azara ce ka ganta, amma ga ta a ƙone ta yi baƙi, ko ga shi katako ne ka gan shi, amma ga shi a ƙone ya yi baƙi. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ya kai wanda ke jin karatun da Allah ya aiko manzon Allah da shi, fa hal, shin, tara lahum, shin kaga min baqiyatu, ragowar adawa da samudawa? Akwai su? Yanzu a ce bari a je Sokoto a gani wani ba'ade ko wani basamude? Za a ce a je America a gani? Babu su. Allah ya karar da su gaba ɗaya a cikin ikon shi. Saboda me? Saboda kazzabar samudu wa adun bil qari'a, sun ƙaryata tashin alkiyama. To a nan yawancin masu tafsiri haka suke wucewa kamar yadda muka karanta. Amma to da Allah ya ce saba layalin wa samaniyata ayyamin, darare guda bakwai da yini takwas, akwai magana a gurin. Ai lissafin dare yana gaza na yini. An gane Hausa? A misali, yau muna Juma'a ko? To in za ka fara lissafi, za ka ce yau Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi, sai a je Litinin, A je Talata, a je Laraba, a je Alhamis. Kaga an kana Juma'a ka maimaita ta, to kaga ba za ka zo Juma'a ba, bakwai za ka tsaya. Amma ana maganar dare, to sai ya kai takwas. Kwana 7, daren shi takwas ne. An gana Hausa? To me yasa kuma Allah ya ce saba a layalin? Akwai wasu malamai da zaka ji suna cewa an halakar da su, an fara halakar da su a ranar Laraba. Bisa gaskiya, a tafsirin ruwayar Ahlul Baita alaihi salam, an fara halakar da su ne a ranar Asabar. Aka ƙare kuma ran Asabar ɗin da daddare, aka ƙare ran Asabar da rana. An gane Hausa? Ranaku akwai nahisai, akwai sa'idai, akwai mumtajazai. Idan ka je kemis ma yanzu, Malam Yakubu, za ka tabbatar da haka. In ka je ka ce bayan ka na ciwo, ran na ake gaya maka ce wai shika, yanzu in ka je baka da lafiya, idan likita zai duba ka, kaman ko a ce kana da wani ciwo special, in ya ganka zai fara tambaye ka wani aiki kake a cikin tambayoyin da zai maka. Ka san kima wannan, Malam Muhammadu? Saboda ya san maganin da zai rubuta ma. Idan mutum ya je ya ce a ina kake aiki, ya ce a local government yake aiki, wata 2 ma bai biya albashi ba, zai ce a to ai ba komai, za a biya, sai ya rubuta ma maganin ₦700 ko 1,200. Idan ka je a ina kake aiki, ka ce a kana aiki a state government ne, kai ne darakta a guri kaza, yau wato ya san kana da kuɗi, saboda haka zai rubuta ma magani wanda zai fi maka aiki da kamfani mai tsada. An gana wasan zo da haka ranaku su ma haka Allah ya yi. To ita Asabar ita ce nahisul akbari, muguwar rana ce. Ban ce wai muguwa wai a wurin abin nan ba, ma'ana rana ce wadda take da nahisanci mai yawa. A ka'idar hisabi na mutanen Kurdistan, mutanen kudancin Iraki kenan ko a kudanci kenan ko arewaci, mutanen arewacin Iraki kenan. To akwai wanda ake kira da suna nahisi, akwai ahnasu. Nahisin ma akwai wanda ya fi nahisanci. Akwai mumtajizi wanda yake da daɗi daɗi ba daɗi daɗi, haka nan dai za a yi ta yi. Akwai nahisi. To yanzu ka ɗauki ka ce kamar Buhari nahisi ne, to ka zo ka tadda Tinubu shi a hanasu ne ko? Ko kuma ka tadda Tinubu ka ce nahisi ne, to Buhari kila shi ya zamanto a hanasu ne, ya fi nahisanci nahisanci. Allah ya sauƙaƙe mana. To waɗannan duka kwanakin nan da muke da su, akwai ranaku sa'idai, akwai ranaku mutajizai sa'idai, akwai mutajizai nahisai, akwai kuma ranaku wanda yake nahisai ne gaba ɗaya. Saboda haka shi ya sanya Allah maɗaukakin sarki ai ya ce a kwana nawa ka halicci duniya da komai? Fi sittati ayyami, a kwana 6. Kwana 6n nan Allah ya fara halitta ranar Lahadi, shi sa ma aka kira ta yawmul ahadi. Ranar farko aka fara halitta ran Lahadi. A rana aka halitti shamasu, rana, da duk wani nau'in haske ja. In ka je sai ka tadda Litinin, sai aka halicci Kamaru da duk wani nau'in haske fari. Sai aka je Talata, murihu kenan, sai aka halicci jahannama da nau'i na azaba, Talata kenan. Saboda haka ita nahisul asgar ce. Sai ka je Laraba, wa tsaradu, a ranar aka halicci kaman wani abu da ya shafi murna, wani abu kaza da iri-irin wannan, ranar Laraba. Saboda haka ita mumtajiza ce amma sa'idi. Sai Alhamis shine wanne, malaku baba misu? A baka san taurari ba? Ya ko kamata lalle a ce ka san su. Mushtari ita ce ranar Alhamis. Ita ranar aka halicci ayyukan lada da sakamako da kwadago da za a biya da sauransu. Sai Juma'a aka halicci Zuhuratu. Ita ce ranar farin ciki da bukukuwa da munna da abu mai kyan gani. To Asabar Allah bai halicci komi a ranar ba. Ai sittata ayyami aka ce ko? To ranar Asabar ita bakararrar rana ce, mun aƙir aƙim duk ita ce. An gana wasa? To shi ya sanya ita ranar Asabar yawanci waɗanda suke yin shirin mugunta, to an fi fara shi ranar Asabar. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri yana cewa fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, a kwanaki munana, kwanaki munana. To Asabar aka fara, aka kare Asabar din. An gana wasan? Wani guri Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahasin mustamir ko? To nahasin shi ma yini ne wanda yake yinin Asabar din. Ai shi sa ma kaga Yahudawa Wace rana aka halakar da su, aka abin nan? Yau ma sabtihim ne ko? Rana Asabar ne. To rana ce mara kyau. Wannan ilimi na taurari ilimi ne wanda yake ilimi ne mai zaman kanshi. Bature ma har ya zo ya gyara shi. Akwai haka ne, meteorologist ne ko? Akwai astronomers, akwai wane ne, akwai wane ne, duka wannan masu meteorology su suke ba da yanayi na yanda abu zai faru. Akwai NIMET, akwai NAMA, Nigerian Airspace Management Agency. Idan jirgi zai tashi, su za su ba da yanayi, za su yi kaza, za su yi kaza, saboda ilimin su ne. Mu kuma sai aka ban ma kawai, Malam Muhammadu, mutane mu wai sai ana cewa wai wannan ilimin haramun ne, ba kyau. Ka yadda ka kalli CNN a faɗi cewa akwai prediction na cewa gobe za a yi ruwa, ka kuma yadda a ce gobe za a yi zafi, amma wai a idan malami ne na zaure, almajiri ya ce maka, sai ya zama wani abu. Akwai wani aboki na, Malam Muhammadu, yana wata ƙasa Nepal, dan Buda ne, sai ya musulunta. To su in ka ga yanda suka maida ilimi irin wannan na taurari, za ka yi mamaki. Kuma daga gurin mu fa aka same shi. Duk da yake dai su addinin su ya riga musulunci, amma dai sun yi modernizing abubuwan. Allah ya ce wabin najmi hum yahtaduna. Da taurari mutane suna shiryuwa a cikin ruwa. Ana tafiya a ruwa, teku, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. Ya ake gane hanya? Taurari ne. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, sanda Allah cikin ikon shi ya fara bayyana mishi abubuwa, kamun ya bada an same ya ce fa nazara nazaratan fin nujumi, sai da ya duba taurari ya gane lokacin da zai magana, sannan ya magana. Yanzu yau na ga watan Bature? Yau muna 20 muka ce ko? A muna kai sha na 12 ko? To kaga mun fita daga shaula, mun shiga na aimu. Yanzu ga sanyi yana ta karuwa, musamman aka zo ranaku sa'idai irin Laraba, irin Lahadi misali, duk za ga sanyi yana ta karuwa, saboda na'aimu dama ita tauraruwa ce wadda ta sanyi ce, ana sanyi. In mun fita daga ita za ta shiga, ta shiga tun 9 ga wata ta shiga. Yau nawa ga wata muka ce? 12 ko? To yau kwanan ta wurin 3 kenan. Ai ka lura sanyin daga lokacin ya dan karu. To haka za ta yi ta yi, za ta kwana 13. In ta ƙare mu shiga cikin Balda, in ta ƙare mu shiga cikin Sa'adu Zabiha, in ta ƙare mu shiga cikin Sa'adu Balda. Duk taurari ne. Za kuma ka iya gane wanda za a yi sanyi da yawa, lokacin da ba na sanyi ba, lokacin kaza, lokacin kaza. Wannan ilimi ne. So da haka in mutum bai da ilimi a kai, ya ƙyale kawai. Shi ya sanya, Malam Madu, wani zubin ko na so da wata magana sai ne shiru. Yanzu kaga akwai zamanin Sarkin Zazzau Malam Sidi Abdulkadir, yayi wata magana, kada a ce ina goyon bayan ɗan Galadiman Waziru ko Tafidan Arewan Zazzau ko Makama, da yake su suna daga gidan Sullubawa. Lokacin da Sarkin Zazzau Malam Sidi Abdulkadir ke sarauta, Bamalle ne, shine sarki na biyu wanda ya sarauta a gidan Mallawa, na biyu ko na uku, da shi da Abubakar ya riga wani, duk dai Mallawa ne, dukansu kuma 'ya'yan Sarkin Zazzau Malam Musa ne. Da ya sarauta, sai 'yan uwan shi suka shirya suka kai takarda Sokoto, ba sa son shi, a cire shi, kaza kaza. To yayi wata 6 ko wata 9 a wani ruwaya. Da aka zo sai yake cewa to shikenan, ya naɗa Sarkin Zazzau Abdullahi, ya naɗa shi madaki. A tarihin masarautar Zazzau akwai sarautu da ɗan sarki mai ci shi ke yin su, sai dai in sarkin ba shi da ɗa babba, sai ya ɗauko wani sai ya naɗa shi. To sai ya zama shi Sarkin Zazzau Sidi Abdulkadir sai bai naɗa wani ba, sai ya bai naɗa ɗan shi ba, sai ya ɗauko a Malam Abdullahi ya naɗa shi madakin Zazzau. Ba gidan sarautansa ɗaya ba, shi Madaki Abdullahi gidan sarautan Bare Bari ne, ɗan Hammada ne, ana ma ce mishi Audun Hammada ne Malam Abdullahi. To shi Malam Abdullahi ɗan Hammada da aka naɗa shi madaki, kaga an yi sarki ba malle, madaki ba barbari. To da aka kai takarda Sakkwato, aka gaya mishi, aka ce gashi gashi ga abin da ya faru, ga wannan ga wannan. Shikenan aka aiko daga Sakkwato aka ce an cire shi. Ya ce to ba komai. Ya tara yan shi gaba ɗaya, ce to zai koma Sakkwato kamar yadda aka nema, amma su sani Wannan mulki ba zai koma hannunsu ba. Waɗanda suke cikin gwamnatin shi suka haɗa kai aka mai, su ma ba zai je hannunsu yanzu ba. Malam Abdulsalam shi zai yi sarkin Zazzau. Sai aka ɗauko Malam Abdulsalamu Basulliɓe aka naɗa. An gane Hausa? Ya ce kuma in zamani ya yi tsawo, ya ce tarihi zai sake maimaita kanshi. To zamani ya yi tsawo yanzu, ga shi muna da sarkin Zazzau Bamalli, ga shi muna da Madaki Babarbare. To yanzu mala kuma na iya cewa Basulliɓe ne zai gaji mai martaba kenan ko kuwa? To haka dai Malam Sidi Abdulkadir ya ce. To Allahu alam. Shikenan. Ka san su suna da ilimin taurari, suna da abun nan. Akwai abubuwa da yawa da mutane ba su gane wata hikima da ake yi. Sarkin Kano, Malam Abdullahi Bayero, ya yi wata magana, yake cewa ya yi addu'a, shine wanda ya fara zuwa aikin haji a sarakunan Kano. Da ya je aikin haji ya addu'a, ya ce Allah ya sanya albarka a zuri'ansa, Allah ya sanya albarka a rayuwar zuri'ansa, Allah ya kaza, ya addu'o'i. Har a lokacin ya yi wata addu'a akan cewa akan Bichi, masarautar Bichi. To sai ya zama na wannan addu'a, saboda ban san in ja karatunmu da kuma tarihi daban-daban. Shi yasa kaga sarkin Kano Aminu sai da Allah ya ɗauke shi ya zama sarkin Bichi, sannan ya dawo ya zama sarkin Kano. An gane Hausa? To a cikin ƙannin shi wanda zai gaje shi, shi ma daga sarautar Bicin zai zama sarkin Kano. Wannan duk ba zan warware tarihin ba, amma dai wanda suka sani za su fahimci abin nan din. A nan Zazzau, Malam Madu, sarkin Zazzau Alu Dan Sidi, sanda sarkin Zazzau Usman Yaro ya rasu, sai aka nada, ba a nada Kwasau kai tsaye ba, dan ba nada shi aka yi ba. An ce ga za a nada Madaki Lawal, sarkin Zazzau Kwasau jarumi ne, shine Madaki, dole dai aka bar shi a sarautar. To sai shi sarkin Zazzau Alu Dan Sidi, wanda daga cikin yan uwan shi ce mishi ai da an yi kaza, da an yi kaza, sai ya ce a'a, ya ce ai shi ma yanzu shi ne sarki wanda zai zama na ƙarshe a babi biyu, na ƙarshe a cikin wanda Sakkwato za ta yi tasiri a gurin sarautar shi, na ƙarshe a cikin wanda zai gaji mahaifin shi. Tun daga kan sarkin Zazzau Kwasau har yau ba sarkin Zazzau ɗin da ya gaji baban shi kai tsaye. Baban shi ya rasu ya hau, babu, sai wani ya gitta ko da babanka ya yi. Ya ce mu lokacinmu shida shida ne so uku mu lokacinmu, haka ya faɗa sarkin Zazzau Alu Dan Sidi. Kuma haka aka yi, ya shekara 6, ya ƙara 6, ya ƙara 6, 18 kenan ko? To bari mu bar labarin sarauta haka, mu koma karatun. Allah ya datar da mu. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin ko ka ga ragowar waɗanda suka zo daga cikin waɗannan Adawan? Babu ragowar su, babu ragowar Samudawa. Waja Fir'auna, Allah ya ce Fir'auna ya zo lokacin mu ai ya ƙare ko? Wa man qabli, haka ne lokacin mu kamar ko waja Fir'auna wa man qablahu, na kaman mun yi wurin fa minti kusan 50 da wani abu, mun yi minti 50 da wani abu gaskiya. To Allah ya datar da mu. Yanzu Malam da akwai waɗanda da yawa sun san wannan ilimi amma ba su a sani. Kaga yanzu kaman Malam Yakubu Yahaya na Katsina ɗin nan, ai ya san ilimi da kake ganin shi na tasawufi da ilimi na taurari fiye da kake gani. Malam Yakubu Yahaya Katsina da ai ilimi gare shi akan wannan fannin ba dan kankani ba. Wasu ka san masu sarauta in sun sani sarauta sai ta ɓoye abin. Wasu kuma yanzu akwai wanda ya rasu ɗan iyan Kano, Alhaji Ado Sanusi Bayero, ya san ilimin taurari fiye da kake tsammani, amma saboda sarauta sai ya ɓoye ilimin, sai a ɗauka kamar bai abin nan ba. To haka shi yanzu Malam Yakubu ya saboda a wasu dalilai sai ya zama ana ganin kamar bai da ilimin. Yana da ilimi fiye da yadda kake tsammani, da ilimi na zahiri, wannan ilimin fikihu ba. A Malam Yakubu yana da ilimi, ai ba ƙaramin ilimi ba. Ka san Malam Alhadi na Famfan Gwaiba? Ka san Malam Alhadi ai na Famfan Gwaiba, baban su Malam Yahuza. To Malam Alhadi tare suka yi ATC Katsina da shi da Malam Yakubu Yahaya. Ai in yana maka larabci zaka zauna ka saurari larabcin shi. Malami ne mai ilimi fiye da duk yanda kake tsammani, kuma Allah ya hore mishi hikima na da'awa. Ka sa akwai waɗanda Shehu Tijjani kira su da suna lisanul qalbi, wanda harshen su zuciya ne, in suka yi magana, maganar zuciyarka take zuwa kai tsaye. To shi Malam Yakubu Yahaya yana daga cikin wanda Allah ya hore ma irin wannan ilimin, in irin wannan hikima, in yi magana Yana magana da kai ne, amma maganan na shiga zuciyarka. Amma ka duba yanzu, abin takaici, kwana biyun nan yanda na ga wasu daga cikin mutane suna ta maganganu marasa daɗi akan shi, wanda an san shi da tsoron Allah da dagewa akan gaskiya. Lokacin John Yahaya Madaki yana gwamnan Katsina, an taɓa shiryawa za a yi muzahara, ya ce ba za a yi ba, ya ce ba a isa ba sai an yi. Ya fito shi kaɗai da tuta da waɗanda suka biyo bayan shi kaɗan. Haka aka yi, aka zo aka ana ɗauka ana hira da shi, yana faɗin maganganu masu zafi akan Yahaya Madaki. Wai waɗanda a wancan lokacin fa ba a haife su ba, wurin 1990, su ne wai yanzu kuma za zo kuma suna zagin shi a social media da maganganu marasa daɗi. Allah ya sauƙaƙe mana. Sai dai kawai irin wannan da yake su dattijai ne, haƙurin ne ya sa za a yi ta yin haka. Da ba masu haƙurin ba ne, ba za a iya yin haka ba. Ka san Imam Ali, aminci Allah tabbata a gare shi, yana cewa sa'asbiru hatta ajizu sabar an sabari. Imam Ali ya ce zan yi haƙuri har sai haƙuri ya gaji da haƙuri na. Haƙurin kanshi sai ya gaji da haƙuri na, ji Imam Ali. To akwai bayan Allah da za ga su Allah ya hore musu irin wannan haƙurin. Sarkin Zazzau marigayi, akwai mutanen da na sani da yawa a wancan lokacin, a zage shi, a aibata shi, a faɗi maganganu marasa daɗi, an san kuma ƙarya ake mishi. Wallahi sun san ƙarya suke yi. Sai Allah ya anshi sarki cikin martaba, cikin mutunci, cikin kima, cikin daraja. Waɗanda kuma suke aibata shin a wancan lokacin ko suke zagin shi, sai Allah ya jarabce su da wasu abubuwa daban. To haka Allah ke al'amarin shi. Wallahi in dai ba dan rashin kunya ba, ya kamata da musulmi da wanda ba musulmi ba, wallahi ya girmama Malam Yakubu Yahaya. Dattijo ne wanda ake kira first class dattijo. Ba wai dattijo sama sama ba, cikakken kamilin mutum ne. Kuma abin da Shehu Tijjani ya ce mana, wa min adabi salihina, yana daga cikin ladubban salihan bayi, wal atqiya, da masu tsoron Allah, ikramu shaiba, girmama furfura. Yanzu saboda Allah ka kalli kamar Malam Yakubu ka faɗi maganar banza akan shi. Akwai hankali, akwai adalci? Kai kana faɗin wannan, wai kai kana ganin kana kare wata fahimta ko wata magana. Ai babu hankali a ciki ko? To sai dai kawai mu ce shi waɗannan surutan da suke, yayi haƙuri. Fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul ko? To sai mu ce fasbir kama sabara ulul azmi na salihina, yayi haƙuri. Insha Allah waɗanda suke wannan maganganun su ne da jin kunya, ba shi ba. Abinda muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Alhamdulillah.